A cikin wannan aya akwai ismullahi a'azam guda uku a ciki. Sannan tana da sirrori masu ban mamaki. Kai, yana da wahalan gaske kana da wata buƙata ka yi zikirin wannan aya ba tare da ka sami biyan wannan buƙatan ba. Kuma wannan aya ta zo wurare 114. Kusan dukkan surorin Alƙur'ani mai girma ana farawa da wannan aya, sai dai banda suratul Tauba. Wato ina magana ne akan sirrin basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Domin jin kaɗan daga cikin wato yadda za ka yi amfani da wannan aya ka samu biyan buƙata, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo. Amma kar ku manta ku yi following, ku danna like, sannan ku yi comment a ƙasa, ku yi sharing wannan bidiyon. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na fara bayani a baya, ko da kana cikin waɗanda ko su roƙi Allah ba samun biyan buƙata, to kai wannan da kyakkyawan niyya, ka nace ka dogara ga Allah, za ka ga biyan buƙata. Wato sirrin Bismillahir Rahmanir Rahim. A bismillah akwai sunan Allah guda uku. Na farko akwai ismul jalala Allahu, wanda shi ma ismul lahi azam ne. Na biyu akwai Ar-Rahman, shi ma ismul lahi azam ne, wanda ko da a ce idan ka roƙi Allah baka samun biyan buƙata, idan ka yi zikirin ya Rahmanu, ya Rahimu, ana samun biyan buƙata. Sannan suna na uku shine Rahimu. To kaga idan ka yi zikirin bismillah, ka kira sunan Allah Allahu, ka kira sunan Allah Ar-Rahmanu, ka kira sunan Allah Ar-Rahimu. Daga cikin fa'idojin wannan suna na Allah bismillah, wannan aya wanda ake karanta domin neman biyan buƙata, akwai cewa idan kana son ka jawo wani alkhairi, buɗin arziki kake nema, bunƙasan kasuwancin ka kake so, aure kake son ka yi, ko mijin aure kike nema, buƙata dai in dai ta alkhairi ne, za a iya yin wannan zikiri na bismillah a wannan kaifiya din. Haka idan kana tsoron wani abu, kana son ka tunkuɗe wani sharri, ko ka hango wani damuwa yana son ya tunkaro ka, ko ka hango makircin maƙiya, za ka iya yin wannan zikiri na sunan Allah, ko in ce ayan Alƙur'ani Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda ya ƙunshi sunan Allah guda uku. Ya ake yi? Shine mutum zai yi zikirin Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 786, ƙafa 786, wato 786. Za ka yi zikirin bismillah. Idan ka gama, ka ambaci buƙatanka. Za ka yi wannan zikirin tsawon kwana 7 a jere. Wasu na yi ya kai tsawon sati 3, wasu na yin kwana 41. Idan ka yi wannan akan kowace buƙata, ta alkhairi kake son ka jawo gare ka ko sharri ka tunkuɗe, da izinin Allah za a sami biyan buƙata. Wannan yana cikin Ismullah wal Azam, yana cikin addu'o'i mujarrabai. Ba sai an gaya ma ba, bismillah tana da asrar mai yawan gaske. Da fatan kun amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.